Barkewar cutar coronavirus a ƙasar China ta shafi harkokin kasuwanci a wasu sassan duniya, ciki har da Najeriya, inda dubban 'yan kasuwa ke zuwa China a duk shekara domin sayo kayayyaki. Amma hukumomi a Najeriya sun tashi tsaye wajen sa ido tare da yin kira ga 'yan kasuwa akan takaita zuwa China har sai an shawo kan annobar. Ga fassarar rahoton Timothy Obiezu daga Abuja.
Osita Chukwu ɗan kasuwa ne a Abuja da ya fara sayar da kayan ɗaki da janareta shekaru 20 da suka gabata. Yana sayo yawancin kayayyakin da yake sayarwa ne daga ƙasar China. Yana kuma yin tafiya zuwa China domin harkokin kasuwancinsa da kuma sayo kayayyaki daga kamfanoni. Amma yanzu cutar coronavirus na shafar kasuwanci ba kamar yadda aka saba yi ba a baya, kuma kayan sayarwarsa sun fara ƙarewa.
So for now, the goods are no more coming as supposed to be coming as it used to become before.
Ya zuwa yanzu babu kayayyakin da suke shigowa kamar yadda aka saba, kuma hakan yana shafar mu sosai. Kayayyakin da muke da su yanzu a ƙasa dole mu ƙara musu kuɗi mu sayar, saboda idan ka sayar da kayan akan kuɗin da ka sayo su, kuma kana son ka sayo wasu, ko ma waɗanda muka riga muka yi odar su ba su zo ba saboda ko'ina an rufe. Amma mun yi imani da Allah, lokacin da suka buɗe komai zai koma daidai yadda aka saba.
Akwai wasu 'yan kasuwa kamar Chukwu a wannan kasuwa da ake kira Neighborhood Center a cikin birnin Abuja. Najeriya da China ƙawayen juna ne wajen cinikayya. A shekarar 2018, Najeriya ta sayi kayayyaki daga China na kusan dala Amurka dala biliyan 7. Emeka Okengu, masanin tattalin arziki ne, ya ce tasirin da cutar coronavirus ta yi akan cinikayya tsakanin Najeriya da China ya kamata a ce na ɗan wani lokaci ne.
It could have some little.
Zai iya samun tasiri saboda akwai wasu sha'anin cinikayya da dole sai mutum ya je ido na ganin ido, waɗanda ba za su iya kasancewa ba, musamman a wasu yankuna na China, amma ba za su iya dakatar da lamarin cinikayyar duniya ba. Za dai ta iya shafar su ta wasu ɓangarori, babu tantama ba za ta dakatar da sha'anin kasuwanci ba.
Ƙasar China ita ce ke samar da kashi 15 cikin 100 na kayayyakin duniya da wasu ƙasashe da yawa daga ciki har da Najeriya ke dogaro da su. DK Prince shine shugaban ƙungiyar masu ƙananan masana'antu ta Najeriya reshen Abuja. Yana son Najeriya ta ƙara ƙaimin sarrafa kayayyaki saboda ta rage dogaro da siyo su daga ƙasashen waje.
What affects China affects Nigeria automatically.
Abin da ya shafi China ya shafi Najeriya 100%. Ba haka abin ya kamata ba. Idan har muna sarrafa kayayyakinmu kuma muna amfani da su, ko da cuta ko ba cuta, za mu zamanto a gaba.
China tana da yawan 'yan ƙasarta da ke zaune kuma suke aiki a Najeriya. Hakan kuma na ɗaya daga cikin dalilan da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta saka Najeriya a jerin ƙasashe 12 da ke fuskantar barazanar cutar coronavirus a nahiyar Afirka. Sai dai hukumomi sun fitar da gargaɗin yin tafiye-tafiye ga 'yan ƙasar, suka kuma tashi tsaye wajen lura da shige da fice akan iyakoki da ruwa. Jakadan ƙasar China a Najeriya ya ce gwamnatocin biyu suna aiki tare domin daƙile yaɗuwar cutar coronavirus.
Yaƙi da yaɗuwar annobar abu ne da ya damu ƙasashen duniya. China a shirye take ta yi aiki da sauran ƙasashen duniya, ciki har da Najeriya, domin shawo kan annobar.
Kafin dai a ce an shawo kan wannan cuta, 'yan kasuwa kamar su Osita za su ci gaba da shan wahalar yin kasuwanci, sai dai in har sun samu wani zaɓi na daban.